Wani hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zai iya shiga aljanna sai da rahamar Allah da ni'imarsa. Sai wani ya ce, walau anta ya Rasulallahi, haka ya manzon Allah. Manzon Allah ya ce har ni, illa an ya tagammadani Allahu bi rahmatihi, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Mun gane wannan? Duk wanda kaga ya shiga aljanna da rahamar Allah ya shiga. Wani bawan Allah, Allah ya raya shi shekara 250, bai taɓa saɓawa Allah ba, kullum ibada yake, sai ya mutu kamar yadda hadisin ya nuna. Sai Allah ya ce wa mala'iku, mala'ikuna ku shigan mun da bawan nan nawa gidan aljanna da rahamata. Ya ce, la ya rabbi bi amali. Ya ce, a'a ya Allah, da aiki na dai da na yi, ni da na shekara 250 ban taɓa saba maka ba, ya Allah ka ce da rahamarka da aikin da na yi maka dai. Allah ya ɗan yi shiru ya ƙyale shi. Mala'ikuna ku shigan mun da bawan nan nawa gidan aljanna da rahamata. Ya sake cewa la ya rabbi bi amali, da aiki na dai, har sau uku. Can da aka yi wannan ana uku, sai manzon Allah, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to ku dawo da shi. Sai aka dawo da shi. Sai aka ɗauki ni'ima guda ɗaya ta gani, ni'imar gani kaɗai da Allah ya mai, sai aka ɗora ta akan sikeli. Ni'imar gani sai aka ɗora ta akan sikeli, sai aka ɗauki aikin da ya yi na ibada shekara 250 sai aka ɗora a ɗaya ɓangaren sikeli. Ni'imar gani kawai sai ta rinjaye ibada shekara 250. Ni'imar gani kaɗai sai ta rinjayi ibada shekara 250, yana gani. Allah ya shiru bai ce mai komai ba. Allah ya sake cewa mala'ikuna ku shigan mun da bawan nan nawa gidan aljanna da rahamata. Sai kwantar da kai ƙasa ya ce na gode ya Allah. To ni'imar gani kawai aka yi, ba a zo kan ni'imar ɗanɗano ba. Harcen nan ka ɗora siga ya gaya maka siga ka ɗora, ka ɗora maɗaci ya gaya maka maɗaci ne, ka ɗora siga ya gaya maka siga ce, ya bambance maka zuma daban, siga daban, mazan ƙwaila daban. Duka harcen nan shi ke wannan aikin shi kaɗai. A ce to bari a koma wajen dubura. Yanzu ka ji kana jin kashi, ka je ka tsuguna kai awa 2 kashin ya ƙi fita, kuma cikinka ya ruɗe. Wannan ni'imar kawai Allah ya riƙe ta ka sha mamaki. A zo kan ni'imar al'aurarka, zakarinka, ka zo ka tsugunna kana fitsari, fitsari ya fito, maniyi ba zai fito ba. Ka je kana jima'i da matarka, maniyi ya fito, fitsari bai fito ba. Wani bature zai iya maka wannan injin in kai ba mahaukaci ba ne. Wa in ta'uddu ni'matallahi.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Wa in ta'uddu.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, wallahi in kuka fara ƙirga ni'imomin da Allah ya maku, wallahi ba za ku iya kirge su ba. Ba ku iya kirge su. Innal insana lazalumun kaffar. Lallai shi mutum cikakken azalimi ne mai butulci.